الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya dawo da mu cikin ci gaban waɗannan karatu da ake yi a cikin ɗaya daga waɗannan littattafai guda biyu da suke niyaba, ko dai littafin hadisin nan na Attajul Jami'ul Usuli fi Ahadisi Rasuli, ko kuma wannan littafi da za mu tashi a cikinsa a yau, littafin Annurul Yaqin, littafin da yake karantar da mu sira ta Sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a haƙƙin sanin tarihin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da koyi da shi, inda yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce hakika kyakkyawan koyi ya tabbata a gare ku a cikin rayuwar manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wanda yake sa ran sakamakon Ubangiji kuma yake sa ran sakamakon ranar lahira, kuma wanda ya ambaci Allah da yawa. Yana daga cikin ta'abbud da wannan aya ta yi cewa wa zakara Allah kathira, sai aka gano cewa yana daga cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zikirin Allah a kowane lokaci, kamar yadda sai da Aisha ta faɗi halin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yadhkurullaha fi jami'i ahyanihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ambatan Allah a cikin dukkanin lokutansa. Alhamdulillah, yau muna wannan rana ta Juma'a a 27 ga watan Jumada Sani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 20 ga watan Junairu na miladiya 2023. To yan uwa, a cikin wannan littafi na Annurul Yaqin muna cikin shekara ta biyar dai har yanzu da hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wato a Madina, shekara ta biyar. Irin abubuwan da suka afku a cikin wannan shekara ta biyar, wacce wannan shekara ta tattaro ilimai da yawa wanda musulmi ya kamata ya tsaya ya ji su kuma ya kwaikwayi halin kirki na muminai, ya guji mummunan hali na munafukai. Kullum a cikin sirar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama abin da muke bayani, ƙalubalen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya game da shi abubuwa ne kamar guda huɗu. Na farko, baƙaƙen kafirai wanda tauhidi ya zo musu a lokacin da su suna bautawa abubuwan da yake ba Allah ba, gumaka. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gamu da wannan ƙalubale na farko. Sannan sai ƙalubale na biyu, komawar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Madina ya gamu da ƙalubalen Ahlul kitabi, musamman Yahudawa. Idan aka ce Ahlul kitabi ana nufin Yahudu da Nasara, amma Yahudawa sun fi tsananin gaba ga janabi na manzo Allah da musulunci gaba ɗaya da kuma sauran musulmai. Yahudawa suna da tsananin gaba, duk da yake su ma Nasara ɗin suna da irin wannan gabar, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cewa walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudawa da Nasara ba za su taɓa yadda da kai ba ya Rasulullah har sai in ka bi tafarkinsu.
To kaga an hada su kenan, ma'ana Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara. Ne sababin adawarsu ga janabin manzo Allah? Sababin adawarsu rigaye, shine sabaqiyya, as-sabaqiyya, rigaye. So da yawa yana daga cikin halayyar dan adam, in ya samu alkhairi to kuma yana kyashi, yana da damuwa idan ya ga irin wannan alkhairin ya abku ga wani, sai ya ji baya son wannan alkhairin ga waninsa. To wannan illar ta gamu da Yahudu da Nasara, cewa an ba da annabawa a cikinsu, su bani Isra'ila, saboda haka suke adawa ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga ga baƙaƙen kafirai masu bautar gumaka, ga ɓangaren Yahudu, ga ɓangaren Nasara, ga kuma ɓangaren munafukai waɗanda suke su ba kafirai ba ne, amma ba su ba muminai ba ne, bari dai sun sa rigar musulunci ne kaɗai saboda kariya, kada a zubar da jinainakinsu, kada dukiyarsu ta zama ganima, sai suka sanya riga. Sunan wannan riga rigar munafunci, sunan wannan riga. To waɗannan su ne suka cutar da addini, kuma suke cutar da addini har ila yau, ma'ana har yau abubuwan da addini yake gamuwar tarnaki a cikinsa, akwai sharrin Yahudawa, ma'ana Ahlul kitabi ɗin nan, akwai kuma sharrin munafukai, wanda wannan shekara ta biyar muna cikin ta satuttuka da yawa da suka wuce, amma abin da wannan shekara ta kunso, in gaba ɗayan rayuwarmu maimaita abubuwan da shekara ta biyar ɗin ta kunso a janabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, lalle ya ishe mu mu yi karatu, ya ishe mu mu guji mugayen halaye musamman na munafukai, wanda mun faɗi irin halayensu da dabarunsu. Yana daga cikin sharorin munafukai, kamar yadda karatu ya gabata a cikin wasu surori da muka tsatsakuro wasu ayoyi da nasoshi, domin ita sira abokin tafiyarta Alƙur'ani, abokin tafiyar sira hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin mugayen halin munafukai rantsuwa, yawan rantsuwa, suna ta rantsuwa, su zo gaban manzon Allah su ta rantsuwa, su ta rantsuwa. Shi yasa ba a son mutum musulmi ya saba wa kansa da yawan rantsuwa. In ko mutum ya saba da rantsuwa ta zama jikinsa, to ya dinga kaidinta da insha Allah, la talifan illa idza qayyadta al mashi'ati wa ta halafta, kamar yadda Shaykhul Islam yake faɗa mana wannan a cikin Ruhul Adab, yake cewa kada ka zama mai yawan rantsuwa sai dai in ka ce insha Allah. To munafukai na daga cikin mugayen halayensu yawan rantsuwa ɗin nan. Yana daga cikin mugayen halin munafukai gori, idan sun yi abu za su dinga yin gori. Kaga musulmi na gari wanda ake da buƙata ya samu intikali, ya samu matsayi na imani, to yana da kyau idan mun ji irin waɗannan mugayen halaye na munafukai, mu guji irin waɗannan halaye, domin har yanzu ba kuma har gobe idan Allah ya kai mu gobe misali, har gobe idan mutum yana da ɗabi'u irin waɗannan ɗabi'u na munafukai, to shi ma fa ya sa rigar munafunci. Shi yasa maimaita waɗannan halaye na munafukai ya zama wato kamar yadda na faɗa, in iya rayuwa za a ta maimaita wannan abin da ya afku a cikin shekara ta biyar ɗin nan, to ya isa darussa. Suna da gori in sun yi alhairi. Sannan yana daga cikin mugayen halayen munafukai irjafi, kwarmato, wato guntsi fesar. Duk abin da mutum ya ji bai tantance ba, ya tsorata mutane ko ya firgita mutane ko ya fesa labarin da babu tabbas, babu labarin da babu tabbas, wanda in ka duba cikin halayyar mu a yanzu irin waɗannan abubuwa kamar sun zama gama gari. To gudansu ya kamata musulmi na gari ya yi, ma'ana suna da irjafi, kwarmato, da kuma yaɗa labarin ƙarya. Da sun ji labari sai su maza su watsa, kamar yadda Suratul Nisa'i ta magana cewa da sun mai da al'amarin zuwa ga Allah da manzan Allah da ma'abota al'amari wanda suka fi cancanta da yafi. To a yanzu ashe kenan duk mutumin da ya ga labari zai fesar, ba shi da tahqiqi, bai sani ba mai labarin nan mai gaskiya ne, labarin na gaskiya ne ko labarin na ƙarya ne. Irin in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin.
Wato mumine yake gaya wannan, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun. Kaga mumine yake gaya wa, idan labari ya zo ma ko daga waye kuwa, ka tsaya ka tantance, kai taƙiƙin wannan labari, wai na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba. Wanda yanzu a irin wannan zamani abin da ake ciki a ɓangaren social media, mutum ya ga abu bai tabbacin abin ba, dan da nan sai ya watsa ya yada shi ma, shikenan daga baya kuma sai a gano labarin ba na gaskiya ba ne. To dama Alkur'ani ya riga ya gaya ma wannan. To munafukai suna da irin wannan kwarmato, suna da irin yada ainihin labaran da babu tabbas a ciki. To lalle mu guji wannan. Sannan yana daga cikin sharrin munafukai halayensu, fakewa da halin kirki, fakewa da aikin alhairi. Mun faɗa a karatu da ya gabata, a zamanin Annabi fa yana raye, Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi Muhammadu yana raye, amma suka je suka yi masallaci ba izinin Annabi, sai budewa sai gayyaci Annabi. Yanzu akwai kunya a nan? Annabin da aka turo da addinin, har kai ka je kai wani masallaci, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya fallasa masallacin, ya ce masallacin sun gine shi ne, sun assasa shi dan raba kan jama'a, dan tattaunawa da cutar da musulunci da musulmai gaba ɗaya. Sun yi wannan ne. Allah ya ce da maza Allah kada ya je. To idan wannan kwata ko Annabi yana raye, ashe bayan wafatin manzo Allah kana ma kenan mutum ya sa rigar musulunci a baki, ya gaya ma Allah, ya gaya ma Annabi a baki. To an yi irin wannan. Shi yasa sira take da tasiri, wato tarihi yana da tasiri ga ɗan adam. Duk mutumin da ya san tarihi, musamman tarihin musulunci, musamman sira ta manzon Allah, to zai wahala ka ga wani ya zo masa da almundana ko wata cuwa-cuwa. Saboda me? Saboda ya riga ya san halin mutum, ya san halin mutane. Si wannan halayyar da kake ji ta munafukai, idan mutum ya zo da wata riga irin wannan, kafin ya yi an yi, ba wani abu da zai zo ma bako. Abin ya zama kamar kana karanta ɗabi'ar ɗan adam ne, psychology kake karantawa ta cikin Alƙur'ani, ta cikin sira ta Sayyidina Rasulullahi. To fakewa da aikin alhairi don ruɗi, fakewa da aikin alhairin nan, mutum ya sanya wata riga da sunan musulunci, ko ya gina masallaci, ko ya gina makaranta, ko ya ce yana ba da wani abinci, ko yana ba da wasu suturu, ko yana ba da wani abu, amma a ƙarƙashin ƙasa ba don zatin Allah yake ba, ba don taimakon musulunci ke wani abu ba. Akwai wata manufa da ya binne a ƙarƙashin ƙasa yake so ya cutar da musulmai ta wannan. Kuma a yanzu mun gagga illoli irin wannan da yawa a cikin addini. To halin munafukai ne irin wannan. Sannan yana daga cikin mummunan halin munafukai daɗin zance, daɗin zance. Duk za mu ji Alƙur'ani ya bayyana mana wannan. Suna da daɗin zance, za ka yi tsammanin da gaske suke, da kuma ƙawata abubuwa kamar yadda muka faɗa, da kuma raba kan haɗin kan al'umma. A kawo wani abin da ya raba kan al'umma, za a dinga rigima a tsakani, ana zaune kai haɗe, su zo su raba kan al'umma. To halin munafukai ne. Wai kakka ce abin ya wuce. Alƙur'ani idan yana magana, hadisi idan yana magana, kada ka ce ai abin ya riga ya wuce a zamanin a'a. Addinin manzan Allah mustamirri ne ila yawmil qiyamati. Alƙur'ani mustamirri ne ila yawmil qiyama. Hadisin manzan Allah mustamirri ne ila yawmil qiyama. Saboda haka yana daga cikin halayyarsu raba kan ainihin mutane. Yana daga cikin mugayen halin munafukai, wato za ka gansu da kyakkyawan ma wato jiki ko ado na jan hankali. Wato abin da wato suratul munafiqin za ta yi mana magana, wato la tu'jibuka ajsamuhum kenan ko, kar ka jikunan su kada ya ruɗe ka ya Rasulullahi, wala tu'jibuka ajsamuhum. Sannan wato yana daga cikin, kamar yadda muka faɗa, duk inda ka ga cutarwa a cikin al'umma a yanzu, gaskiyar magana, daga sharrin Yahudawa sai munafukan cikin riga, wato musulman cikin riga. To yan idan ba a manta ba, muna cikin wannan littafi na Nurul Yaqin akan wannan munafiki Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu, domin shine ra'asul munafiki, ra'asul munafiki. Akwai wani hali da yanzu ya sake faɗo min zuciyata na munafukai ne, wato canja riga.
Canja riga halin munafukai ne. Ba ana nufin riga ta yadi ko ta shadda, an gane ko? Ba haka nake ne ba. Idan suka kafa abu kaman gaske ko suna, suka sa kansu suna na wani abu na kyau, idan sai ga abin zai rikice, sai su ɓuya, sai sake wani abin sabon suna. Sai sake wani abin sabon suna. Domin daga nan ne ma aka riƙe ai munafik ɗin, ai asalin wato shi nifaka ɗin, nafiƙa wato kaman gurgu ko yanyawa shine nafiƙa, wato sunan yanyawa ne. Ita yanyawa idan za ta yi rami wato a masarautarta a daji, takan yi ramuka da yawa, ɓera ma yakan yi irin wannan, gafiya ma takan yi irin wannan, amma dai asalin sunan yanyawa ne nafiƙa. Sai ta yi ɓiga-ɓiga da yawa, an gane ko? Ta yi ɓiga gabas, yamma, kudu, arewa, ta yi ramuka, amma ta fito, ramin ya fita ta can, ya fita ta can, ya fita ta can. Duk inda ɗan farauta ya tare nan, yana tsammanin gabas yake tarewa, sai ya ji ta fita ta yamma fit. In yana tsammanin ya je ya tare ramin yamma, kana ganin ƙofa ɗaya ce, to sai ka ji ta fita ta kudu. To ta nan ne aka samo sunan munafukai, wanda suna da riguna da yawa, ma'ana na sigar su zo da aikin alhairi, da nan ta toshe sai su buɗe nan, da nan ta toshe sai su buɗe nan. Shine wato ta nan aka samu sunan ita, wato shi sunan munafinci ɗin. Suna da dabaru da yawa, da kaidi kala-kala, da kaidi kala-kala, da cancanja sunaye domin yaudarar musulmai, wato na cikinsu su yaudarin muminai. Kuma da yawa irin ramukan da munafukai suke haƙawa a yau ba a gobe ba, sun sa da yawa wasu sun afka cikin tarkon munafukai. Su wanda suka fada cikin irin tarkon munafukan nan, har ga Allah su a zuciyarsu kaman wannan abin gaskiya ne, kaman wannan abin gaskiya ne. In ba haka ba, ya zo a zo da sunan musulunci a ce ana kakkashe masu la ilaha illallah? Kaga ai wannan kai ka san akwai sharri a ciki. To suna da irin wannan da yawa, kuma wasu sun bi abin suna tsammanin akan gaskiya suke. To Allah ya tsare mu daga sharrin munafinci da sharrin munafukai. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa, walau nasha'u la'arainakahum fala araftahum bisimahum wala ta'rifannahum fi lahanil qawli. Wato a cikin suratul Qital ko suratul Muhammad ya ce, idan manzo Allah da za mu so da mun nuna masu, da ka san su da alamominsu, amma za ka san su da lahanil qawl, maganganu na subutar baki, ma'ana abin da zuciyarsu ta ɓoye ɗin, idan gumute gumuse sun furta wani abu na sharrin ƙiyayyarka ya Rasulullahi, na sharrin ƙiyayyar musulunci ya Rasulullah. To haka al'amarin yake. Alƙur'ani dai tun daga irin suratul Baqara za ga ta yi ifdahi irin wannan, mun karanta a karatun da ya wuce. Irin su suratul Nisa'i ta kawo halaye na munafukai, irin suratul Anfal da suratul Tauba da suratul Nur da suratul Ahzab da suratul Qital ko suratul Muhammad da suratul Fath da suratul Hujurat da kuma suratul Munafiqin. Waɗannan surori idan mutum ya karanta su da kyau, ya fahimci irin nassoshi da suka zo akan haƙƙin munafukai, to zai samu gogewa a wasu abubuwa na sharrorin munafukan zamani ba za su yaudare shi ba, ba za su yaudare shi ba. Komai kyan abin da suka zo ƙarshe zai zama kawai, zai zama kamar yadda nake faɗa cewa mutum ne ya zama tsirara tinki haihuwar mahaifiyarsa, tsirara. Amma wannan mutum sai aka ce zai ja ka sallah, sai ya sa a baya. Eh, mutumin da ya sa a baya, amma shi tsirara yake, ba riga ba wando. Yanzu wanda ya sa a baya, ta nake gabansa tsirara yake. Eh, ai duk wanda ya sa a baya a matsayinsa tsirara, idan ka ga ya jagorance ka ya zama limaminka, to kai ne a baya.
Ka tsaya a baya ne.
Na'am.
Shi yasa mai tsirara da ya sa a baya ya zama limaminka. Yanzu mu muƙaddara tun da karatun nan duniya yake shiga, zai zama an ji shi ko an gan shi kai tsaye ma a inda ba alƙiblan mu ɗaya da su ba. Mu nan gabas muke kalla in za mu yi sallah. An gane yayi. To mutumin da yake tsirara tinki haihuwar mahaifiyarsa ya yafa a baya, idan a yamma ka tsaya, a yamma kake da shi Khadija, ka tsaya a baya, a kai liman kake gani, ko ba haka ba? Wanda ya to ta gabas ba, wa ya gani?
Tsirara.
Tsirara ya gani. To irin waɗannan halaye na munafukai, ɓuya da alhairi, a gina alhairi kamar gaske, amma a ƙarƙashi sharri ne. Sai dai wanda ya tsaya a bayan mai a baya, amma ba wanda ya biyo ta gaba ba. Wanda duk ya biyo ta gaba ba za a damfare shi ba. To sanin halayyarsu kuwa shine maganinsu. In ma iya ibada ne za su bi ka iyawa, in ma iya wani abu ne na addinin sai ka ga kamar sun fi ka ƙwarewa a ciki. Amma an yi kafin su zo, akwai iyayen gidansu tun a farko. Saboda haka muna kan maganar shugaban munafukai Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu, kar ku manta.
Na'am.
A wannan shekara ta 5 magana ce ta yaƙin Banil Mustaliq, wato Muraisi kenan, inda yaron Sayyidina Umar ya je ɗebo ruwa, in ba ku manta ba. Yawwa.
Na'am.
Da ya je ɗebo ruwa, akwai kuma ɗan Madina shi ma ya je ɗebo ruwa. To sai yaron Sayyidina Umar ya ce zai fara ɗiban ruwan, har wata mushajara ta shiga tsakani. Yaron Sayyidina Umar ya kai duka har aka ya ji wa wancan ɗan Madina rauni, kun tuna ai. Saboda haka sai ya dinga cewa ina mutanen Madina, shi kuma yana cewa ina mutanen Makka. Sai rigima ta so ta tashi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce me ake haka? Sai aka ce ga abin da ya afku. Annabi sallallahu alaihi wasallama dai ai ya kira wanda aka ji wa rauni, ya ce yana neman iyafi, kuma ya ce ya yafi. Kun tuna da wannan?
Na'am.
Amma da labarin ya zo gurin shugaban munafukai Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu, sai ya tara wasu jama'a daga Khazraj, sai yake cewa gaskiya mu mu taɓa ganin kaskanci ma irin wannan rana ba. Daman masu magana sun ce ka ciyar da karen kai cije ka. Kaga bakan magana yake jefa a janabi na manzo Allah.
La ilaha illallah.
Sai yake faɗar haka, sai yake cewa amma ya rantse da Allah idan sun koma cikin Madina, babba sai ya fitar da kaskantacce, wato wai ɗan gari zai fitar da bako. Wannan jefa bakan magana yake a janabin manzo Allah Wannan abin ya sa ni akwai wani bawan Allah da na je a gidan wata kafa yaɗa labarai, ya yi wata magana wadda maganar ba ta yi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma wala tarifan nan fi lahanil qawli din ma kenan. Zai kawo maganar cewa yana da kyau 'yan ƙasa su yi wa 'yan ƙasa addu'a. Kaga wannan abu ne mai kyau. Duk ɗan gari ya wa gari addu'a, duk ɗan ƙasa ya wa ƙasarsa addu'a. Sai ya ce ko da ku mutum zuwa ya wani garin ya ci arziki a wani garin, ya ci albarkar wani garin, ya ci arzikin wani gari, sai ya addu'a. Sai ya kawo misali da zaman Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina. Kaga ya faɗi.
A'udhu billahi.
Sai ya faɗi.
Ya faɗi.
Ai Annabi sallallahu alaihi wasallama arzikin Annabi ake ci.
Kawai sallallahu alaihi wasallam.
Ita Madina darajarta da matsayinta da su kansu mutanen Madina, zaman Annabi a cikinsu ne yasa muka kaddara su.
Gaskiya ne, sallallahu alaihi wasallam.
Zaman Annabi a Madina ne fa aka daina kiranta ya sari ba. To bari mu gaya masu irin wannan kasassaɓa, wala ta'rifan nan fi lahanil qawlin nan.
Na'am.
Wala ta'rifan nan fi lahanil qawlin nan.
Gaskiya.
In ba Allah ba, babu sama da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In dai ba Allah ba, ba sama da manzon Allah. Duk wani abin da kake sani da wanda za ka sani, albarkar manzon Allah yake ci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka Madina albarkar Annabi ta ci. Mutanen Madina albarkar manzon Allah suka ci. In za a buga misali irin wannan, a buga da wani, ba da annabi ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa. Ba da manzon Allah ake buga irin wannan misalin ba. Yawwa. Saboda haka Abdullahi dan Ubayyu ya rantse cewa idan suka je Madina Ɗan gari babba zai fitar da bako, zai fitar da kaskantacci, kamar yadda ya zo a cikin suratul munafiqun. Ƴan uwa, karatu ya kama sai mun duba suratul munafiquna. Wato in an ce suratul munafiquna kaman a Hafsu kenan, amma a Warshi ai suratul munafiqina ce ko?
Na'am.
Saboda mudafun da mudafun ilayhi. To da ya faɗa haka sai ya juya a kusa tare da waɗanda suke tare da shi, sai yake cewa ya aiku mutanen Madina, wannan dama ku kuka jawo kanku, ku kuka saukar da su a garinku. Kaga gori kenan. Amma mun faɗa yana daga cikin halin munafukai gori. Yace ku kuka saukar da su, kuka zo kuka rarraba musu dukiyoyinku. Yace amma shi ya rantse da Allah, da kun riƙe dukiyoyinku da sun juya ma sun bar garin, da kun hana su abin da kuka mallaka, ai da wahala za ta kore su. Wannan fa wai musulmi ne yake faɗan wannan magana. Dan ka san, dan kaga irin waɗannan mugayen maganganu ko wato munanan halaye ga wanda yake sallah, yake azumi, yake zakka, kakka sha mamaki, yana da iyayen gida a gaban annabi. Kuma nan ma muke ta faɗa so da yawa, ko malami ya zauna a cikin wasu al'umma ko wani jagora, wani zai zo ya ma barazana ya ce mun zauna a gaban wane, wanan nan na fi ka saninsa, na zauna da shi ya ce kaza. Da ka zauna a gaban malami ko ka san shi, a wani hali ka ɗauke shi? Me matsayinsa a gurinka?
Na'am.
An gane karatun ai. Ana ci daga kusa. Ki wannan nan da kuke gani mun san shi, mun riga ku saninsa, mun kaza. A'a, kai wanda ya zo daga bayan baya in ya fi ka kaddara shi, ya fi ka cin arzikinsa, ya fi ka saninsa. To saboda haka abin da ya afku kenan ga wannan munafiki kuma shugabannin munafikai. Ya ce ai da ku riƙe dukiya ma da sai sun bar Madina, ba za su tsaya ba. Sannan duk da haka ba ku yarda ba da abin da kuka aikata har sai da kuka kai kanku aka kashe ku a fagen yaƙi. Yana nufin fa yaƙin Uhud. Kuma kuka maraitar da ƴaƴayenku, kuka sa matayenku suka zama gwagware. Su ‘yan Maka gashi nan sun yi yawa, amma ku ba ku da yawa. Yana nufin yaƙin Badar da mutanen Madina, yaƙin Uhudu da mutanen Madina guda 64 suka yi shahada, su mutanen Makka mutum shida. Sai yake cewa to saboda haka kar ku ciyar da waɗanda suke tare da shi, wato kar a ciyar da sahabbai kenan na gurin annabi har sai sun bar gaban annabi. To a gurin wannan zama da Abdullahi dan Ubay yake faɗa ka ko ni saurayi wanda yake mai wato ƙarfin jiki, sunansa Zaidu dan Arqam, sai ya baiwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama labari. Sai fuskar manzo Allah ta canza, sai ce ya kai yaro, ko dai haushin Abdullahi wata magana ka kala masa wata magana wanda bai yi ta ba. Sai ya ce wallahi ya faɗa ya Rasulullahi, wallahi ya faɗa, na ji abin da ya faɗa. Sai ya ce ko dai kunnanka ne ya kauce baka ji ba daidai. Sai ya ce wallahi ya Rasulullahi an yi wannan magana. Take sai na Umar ya ɗau zafi, ya ce a bashi umarni ya je ya kaddamar wa da Abdullahi ɗan Ubayyu aiki. Sai manzo Allah ya ce a ƙyale shi, saboda ai yanzu za a ce ya gama yaƙar kafirai, yanzu mutanen cikinsa yake yaƙa. Saboda duk wanda ya shigo cikinku ya nuna shi naku ne zai cutar da ku, to fa ana ganin a cikin ku yake. Eh, za a ga a cikin ku yake, ya sa rigar cikin ku. Saboda haka abin da maza Allah ya faɗa ke a ga nan, akan yi haƙuri da sharrin munafikin cikin jama'a. An gane ai, masu antifati ne. Annabi ya ce a yi haƙuri, za a ce manzo Allah yana kashe mutanensa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga wannan sai ya ce to a tashi a bar gurin, wannan gurin da kace nace ta yawa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a tashi a bar wannan guri saboda an samu fitintunu a gurin. Shine sun ma'azina bir rahili. Muna cikin wannan littafi, an gane? A duba ainihin wannan littafi na Anurul Yaqin, shafi na 123. Da tashi Fi waqatin lam yakun yartahilu, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama a ka'idar al'adarsa baya tashi, baya tafiya a irin wannan lokacin. Saboda me? Saboda rana ta yi zafi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a tashi. Saboda haka ana cikin tafiya, abin da Annabi yake so a tashi a baggurin tafiyar za ta sa a shagalta a manta da wannan kace na ci. Shine hikimar manzon Allah. Kaga ana koya wa jagora duk lokacin da ya ga wata fitina za ta afku a cikin al'ummarsa, ya ma zai kawo wani abu da za a shagaltar da mutane da tattaunawa akan wata mas'alar daban wadda take ba wannan kace na ce din ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yi. Shine aka ci gaba da tafiya. Faja Usaid bin Hudayr, sai Usaid dan Hudayr ya zo gurin manzo Allah. Wasalahu an sababil irtihali. Yadda bai manzo Allah, ya Rasulullahi, yaya na ga a irin wannan lokaci da baka tafiya har kuma ka ce a tashi a bar wannan guri a irin wannan lokaci? Faƙala, sai manzon Allah ya ce, awa ma balagaka ma qala sahibukum? Yanzu Usaidu baka ji labarin abin da Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu yake faɗa a kanmu ba? Baka ji abin da yake faɗa a kaina ba? Baka ji abin da ya faɗa ba? Za'ama annahu irraja'a ila al-Madina. Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu fa ya riya cewa shi in ma ya dawo Madina, la yukhrijanna al-a'azzu min hal adalla. Wai dan gari zai fitar da bako, babba zai fitar da kaskantacci. Haka yake ne. Kala Usaid bin Hudayr ya ce, anta wallahi ya Rasulullahi tukhrijuhu in shi'ta. Ya Rasulullahi, ina baka tabbas wallahi ya Rasulullahi kai ne zaka fidda shi in ka so, amma shi ne zai fidda kai daga Madina ba. Kai zaka fitar da shi in ka so ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Huwa wallahi dhalilu wa anta al-aziz.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na rantse ma da Allah ya Rasulullahi, Abdullahi dan Ubayyu shine kaskantacce, kai ne buwayayye ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Summa sara alaihi salam bin nas sayran hafizan. Sannan manzon Allah ya tafi tafiya mai nisa, hatta adarhum shamsu, har sai da zafin rana yayi yawa. Fa nazala bin nas, Annabi ya sauka ya zango. Falam yalbasu, su daɗe ba, an wajadu masa arabi, wato suka wato zauna suka kwanta, ma'ana suka huta, hatta waƙa niyaman, har sai da ma bacci ya ɗauke wasu su. Wa kallama rijalun min al-ansari Abdullahi bin Ubay. Sai wasu daga cikin mutanen Madina suka samu Abdullahi dan Ubay shugaban munafikai, suka ce lalle Abdullahi dan Ubay baka kyauta ba, baka kyauta ba, waɗannan munayen maganganu ka gaya wa Annabi wannan maganganun. Kuma da shi kamar da muka muku a farkon jin ta'arifi a ta'arifin Abdullahi dan Ubay, ba sarauta ce yake nema ba ne ne ba a naɗa shi ba, wa haka afatun tuka sirkal ba hubbun riyasati ashaddu aiban.
Ramun yes.
Shehu Ibrahim yana cewa zo in gaya ma wani aibobi da suke kekashe zuciya, san shugabanci. Shi san shugabanci ne yasa shi adawa da manzon Allah. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je suka zauna, ana yan Madina suna gaya wa Abdullahi dan Ubayyu cewa abin da za a yi, kai Abdullahi dan Ubayyu dan Salul, ka je gurin manzon Allah ka nemi ya nema ma gafara a gurin Allah. Ka je gurin manzon Allah ya nema ma gafara. Shine ya ce shi ba zai je ba. Kamar yadda za mu samu wannan, za mu duba suratul munafiqina a cikin karatun nan namu, saboda daga wannan maganar za mu wato daga wannan magana ta Abdullahi dan Ubayy dan Salulu, inda za a faɗa kuma ɗaya sigar ta munafikai, cutar da gidan Annabi. Kaga siga ce ta kalar wasu mutane kala biyu. Nan Abdullahi dan Ubayy dan Salulu yana da 'yan jam'iyya suna nan, munafikan ƙarshen zamani. Bangaren hadisul ifki da za mu samu a nan gaba, shi ma yana da 'yan jam'iyyarsa. Allah ya tsare mu.
Amin.
Saboda haka ya ce shi ba zai je, shine falawara asahu wasa kabara. Sai ya ce shi ba zai je gurin Annabi ya nemi abuwa ba, ba zai je gurin Annabi a nema masa gafara Allah ba. Sai da ƙarshe ma Allah ya ce ko ma nema masa gafara ba za a yi ba, saboda ya ɓata wa manzon Allah. Kana ɓata wa manzon Allah kuma ka ɓata wa Allah. Wa huna nazala ala rasuli sallallahu alaihi wasallama suratul munafiqin. To a nan ne aka samu sababu nuzul suratul munafiqin, dalilin saukar suran munafikai, allati fadahat Abdullah, Ta tozarta Abdullahi dan Ubayyu dan Salul da ƴan uwansa munafikai. Wa saddaqa Zaid bin Arqam, ta gaskata Zaid dan Arqam. Saboda lokacin da aka kirawo Abdullahi dan Ubayyu dan Salul shi da jama'arsa cewa sun faɗi wannan magana, sai suka dinga rantsewa da a gaban manzon Allah, wallahi su ba su faɗi haka ba, wallahi su ba su faɗi haka ba. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kyare Zaid dan Arqam dan sai daga ƙarshe sura ta sauka ta gaskata Zaid dan Arqam, ta ƙaryata, ta kunyata Abdullahi dan Ubayyu dan Salul. Walamma balaga zalika Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul. Shi Abdullahi dan Ubayyu dan Salul yana da ɗa Abdullah, yana da kyau a gane wannan. Shi shugaban munafikai sunansa Abdullahi, an gane? Amma fa ya haifi ɗa, ɗan ma sunansa Abdullahi, an gane wannan? Uban shine rikakken munafiki, amma ɗan gawurtacce cikakken sahabi ne na manzon Allah. To wannan ɗa yana jin haka, irin abin da babansa ya gaya wa manzon Allah, sai ya zo ya tambayi manzon Allah. Shi ɗan ya ce, ya Rasulallah, ina so ka ban izini ni da kaina in je fille kansa, saboda ba ma na son ka wakilta wani, dan kar ma in dinga ganin wanda ya yi aikin, shaidan ya ziga ni in ce shi ya kashe babana. Ya Rasulallah, ka ban wannan dama. An gane? Shine abin da yake faɗa a nan. Walamma balaga dalika Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul isa azana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama fi qatl abihi hamaran min an yukallifa bi dhalika ghayrahu. Saboda yana taka tsantsan kada manzon Allah ya sa wani wannan aikin, fatakuna indahu min zalika abghan, kada ya dinga ganin wani da laifin haka, ya riƙe wani wa haƙadin da kofe, kada ya wani kofe akan haka. Fa amarahu alaihi salamu bil ihsani ila abihi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, a'a, ba zan sa ka kaddamar wa da babanka wannan ba, ka je ka ci gaba da kyautatawa ga babanka.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan shine abin da yake a wannan littafi na Annurul Yaqin, a wannan magana ta cikin Gazwat Banil Mustaliq ɗin nan, wanda aka yi magana akan Abdullahi dan Ubay dan Salul. To tunda magana ce ta saukar Suratul Munafiqin, za mu duba wannan sura ta Suratul Munafiqin ko da a gurguje ne, mu ga irin abubuwan da ta yi bayani a kai a cikin wannan tafsiri na Firiya da Tafsiri. Yan uwa, wanda yake da Firiya da Tafsiri, tafsiri ne na Maulana Shehul Islami wasu Hadis Anami Shehu Ibrahim, wanda zai iya dubawa ya duba juz'i na 6, shafi na 154 zuwa shafi na 160 daidai, zai ga magana akan Suratul Munafiqin. Ya yi bismillah, ya kawo farkon surar, ya ce wannan sura ta sauka ne akan lamarin munafukai a yaƙin Banil Mustaliq wanda ake kira Samurai Si'i. Shugaban munafukai shine Abdullahi dan Ubayyu dan Salul. Shi yake cewa idan mun koma Madina, babba zai fitar da kaskantacce. Abin da yake nufi da babba, shi kansa fa shine babban, shi dan Salula, wato shi ke nufi shine babba. Amma abin da yake nufi wanda yake ƙasa, abin fa da yake nufi Rasulullahi da sahabbansa. Wannan kalmomi ne masu muni. Allah ya tsare bakinmu, Allah ya tsare imaninmu. Shi yasa magana a janabin manzon Allah sai an nutsu, an san me za a gaya annabi, ko da sunan yabo kuwa, ko da sunan kirari, ballantana da sunan buga misali, sai an yi takatsantsan a janabin manzon Allah. Saboda haka sai wannan sura ta sauka a wannan haƙƙi, kamar yadda Imam Bukhari da Muslimu sun rubutar da hadisi. Ga lafazin Imam Bukhari daga Zaidu dan Arqam, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce na kasance a wani yaƙi, sai na ji Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu yana cewa kada ku ciyar da waɗanda suke gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam har dai sai in sun tafi, ku daina ciyar da waɗannan baƙi sai sun tafi daga gurinsa. Kuma na ji yana cewa wallahi in mun koma cikin Madina, Babba zai fitar da kaskantacce. Wannan hadisin na Imam Bukhari muke karanta, ɗan uwa. Yace sai na zo na gaya wa ɗan uwan babana wannan labarin, ko kuma Sayyidina Umar na gaya wannan labari. Sayyidina Umar ya je ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya kirawo ni. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kirawo ni, sai na gaya wa manzon Allah dalla dallar abubuwan da Abdullahi dan Ubayy dan Salulu ya faɗa akan lamarin manzon Allah da sahabbansa. Kuma sai aka kirawo shi Abdullahi dan Ubayy dan Salul da shi da waɗannan jama'a, sai suka yi ta rantsuwa a gaban Annabi cewa ba su yi ba. Annabi sai ya ce to tashin tafi, bai gaskata ni ba. Sai ya yadda da maganar da abin da shi Abdullahi dan Ubayy ya faɗa. Sai wannan abin ya dame ni, domin na zo na faɗa abin da yake gaskiya ne, kuma na san an yi, amma yanzu tunda babu shaida kuma sun yi rantsuwa, Annabi sai ya karɓi rantsuwarsu. Ya ce wannan abu ya sa ni damuwa ƙwarai da gaske. Sai na zauna cikin ɗaki ina cikin damuwa, sai ɗan uwan baban nan nawa ya zo ya ce me yasa ka cikin irin wannan damuwa? Abin da ya gaya manzo Allah ne ya sa ka cikin damuwa, ya sa ka ɓacin rai ko? To ai Allah ma ya saukar da aya akan haka. Eh, Allah ya gaskata ka. Allah ya gaskata ka. Dama shi maza Allah ya ce umirna an na'khudha bi zawahir wallahu yatawalla sarair. Yace Allah ya gaskata ka. Shine wannan sura ta sauka, suratul munafiqin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiko zuwa gare ni, ya karanta min wannan, yake cewa ya kai Zaid dan Arqam, Allah ya gaskata ka. Wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari ya rawaita, ya kawo shi a cikin kitabu tafsirul Qur'an, babun nan na faɗin Allah idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, har zuwa alkazibun, wato lakazibuna ɗin nan. Hadisi na 4900 daidai a cikin Sahih Bukhari. Wannan hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim a cikin littafin da ya yi na siffofin munafukai da kuma hukunce-hukuncen munafukai, hadisin 4976. Ibn Hajar ya faɗa a cikin sharhin wannan hadisi, ya ce abin da malaman sira suka tafi a kai, wannan yaƙi da wannan abu ya afku har aka saukar da suratul munafiqin, yaƙi ne na Banil Mustaliq. To wannan kenan. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama an saka masa da wannan sura ta suratul munafiqin, ta ƙaryata Abdullahi dan Ubayyu dan Salul da jama'arsa, ta gaskata Zaidu dan Arqam. To sai yaya? Sai dukkanin musulmai sai suka ƙauracewa Abdullahi dan Ubayyu dan Salul domin ya zama munafiki. Sai wasu ƴan uwansu suka zo suka ce kai Abdullahi dan Ubayyu dan Salul, wannan fa cikin tafsiri muke karanta ƴan uwa, yawwa tafsiri ne ta cikin wannan littafin. Suka ce da Abdullahi dan Ubayyu dan Salul, ka je gurin Annabi Muhammadu ka nemi tuba, ka nemi ya ce Allah ya gafarta ma daga abin da ka faɗa. Annabi ya roƙa ma gafara. Sai ya ce shi ba zai je ba. Sai ya girman kai, ya juya fuskarsa ya tafi. Sai yake cewa shi ba za shi ba, ya ma za a yi ya je gurin manzo Allah. Ga abin da yake a cikin littafin, ya ce haka fa kuka zo kuka takura min, tilas kuka yi min tun farko, kuka yi min tilas sai da na furta kalmar la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kun manta tilas kuka yi min? In kun duba tafsiri na fi riyadu tafsiri, juz'i na 6, shafi na 154 zuwa shafi na 160, za ku ga wannan. Ina kawowa ne da Hausa saboda takaddun suna da yawa. Saboda haka ya ce ai shi daman takura masa akai fa, kuka zo kuka dame ni sai da ne la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. In ji shi fa ba in ji ni ba, ni hakaitowa nake. Sai ya ce haka kuma kuka sake dawowa kuka tilasta mun sai da na yi sallah. Kaga dama Allah ya ce su munafukai idan sun tsaya a sallah suna tsayawa da kasala. Eh, ra'unan nasa ko?
Salata.
To haka ya faɗa. Ya ce takura masa aka yi sallah. Ya ce haka kuka zo kuka takura mun sai da na yi azumi. Haka kuka takura mun sai da na fitar da zakka.
Haka kuka takura min sai na fidda zakka, in ji Abdullahi dan Ubay dan Salul. Ashe kaga kenan karatu yana nuna mana dan mutum yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana aikin haji, matuƙar akwai gani gani a zuciyarsa a janabin annabi, ba ruwan Allah da waɗannan ayyuka. Don ba su amfana da wanda suke gaba da gaba da annabin ba ma su waɗannan ayyuka. Ya ce to haka kuka takura masa, wai haka aka takura masa. Ya ce ga larabci ma, ya ce al'ana lam yabqa lakum illa an azhaba asjuda li Muhammadin la af'alu abadan. Ya ce to na ga alama yanzu so kuke ma ba za ku kauce ba sai kun takura min na je wai na yi sujada ga Muhammadu, to ba zan ba. To ai ba ci aka kaje kamar sujada ba. To wannan haka wato Ɗabari ya ciro shi da sanadi daga Bashiru ɗan Muslim, yake faɗa cewa abin da aka gayawa Abdullahi ɗan Salul kenan ya je gurin manzo Allah, ya ce ba za shi ba. A cikin tafsirin Ɗabari, juz'i na 28, shafi na 110 daidai wannan karatun ya zo. Ya ce shi ba zai je gurin manzo Allah ba. Shi Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salulu da wani wanda ake kiransa Jaddu ɗan Kaisu da ma wasunsu munafukai ne, suna da kyakkyawan jiki, jikinsu subul-subul, wato sun ci sun ƙoshi. Kamar yadda kake ganin da yawa wasu daga cikin wanda ake mu'amala sun fi son su ga komai yayi kyau tukuna sai su bi. To Allah ya ce kada kyan jikin mutum ya ƙayatar da kai ko dukiyarsa ta ƙayatar da kai, kai dai kai mu'amala da wanda yake masoyi na manzan Allah na gaskiya. Wato suna da kyawun jiki, idan ka gansu wai za ra'aitum tujibuka ajsamuhum kenan ko, kamar yadda Allah yake faɗa a nan gaba za mu samu wannan. Idan suna yin magana a gaban manzo Allah, maganganunsu da daɗi wajen iya fasaharsu da ƙawata zance. A cikin sabobin munafukai ta ne yanzu ai sun iya magana. Ko Hausa suke sai ga kamar Hausa ma sai sun mata wani kalkala kubura da sugura. Hausa fa sai ga ana wani tafaki mura'un, mutum ba gwari ba amma ya kafa wa kansa gwaranta. Wai sai ya yi wa tafaki ne. Ba haushe ina ruwansa da yi wa tafakimi Da ƙaƙale-ƙaƙale.
Ka gani.
To haka su munafukan suke. Na asali Allah ya kare mu. Suna faɗar maganganu da bakunansu amma baya cikin zuciyarsu. Sai wannan sura ta sauka a haƙƙinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya zo sallar Juma'a yana yawan karanta suratul Juma'a, wato zai faɗi falalolin waɗannan surori guda biyu ne, da suratul Juma'a da suratul Munafiqin. Za a haƙuri mu kawo falalolin.
Na'am, Shehu.
Yawwa, za a ji dai ƙarashin sharrin munafukan a can gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya zo sallar Juma'a galiban yana karanta suratul Juma'a da suratul Munafiqin. Ita suratul Juma'a tana kawo nishaɗi ne ga musulmai saboda irin abubuwan da aka faɗa a cikinta na alhairai, amma ita suratul Munafiqina tana tona asiri ne, tana kunyata halayen munafukai ɗin. Suna ji kamar ane musu ruwan kibiyoyi in ana faɗar irin mugayen halayensu. An gane yayi. To dama haka tsarin manzo Allah yake, tunda Allah ce da shi inna arsalnaka bil haqqi shahidan mubasharan wa naziran. Kaga ita suratul Juma'a za ta zama tabshiri ne, ita kuma suratul Munafiqin za ta zama inzari ne, wato faɗakar, wato tsawatarwa ce. A haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallar Juma'a. Maulana Shaykhul Islam, wasu da nan Shaykhul Islam yana Sheikh Ibrahim kenan, ya ce ban ga wani nasoshi da suka nuna cewar Annabi yana karanta wasu surori a sallar Juma'a ba in ba suratul Juma'a da suratul Munafiqin da suratul A'la da suratul Gashiya. Waɗannan surori Annabi yake karantawa. Ban ga falalolin wasu surori ba a cikin karatun sallar Juma'a ba sai waɗannan. Amma ba laifi ba ne an karanta kowace iriyar sura, saboda faƙar umma ta yassara min alquran. To wannan falalar suratul Juma'a da suratul Munafiqin a Juma'a hadisi ne wanda Imam Muslim ya fitar, wato daga Ibn Abi Rafi'in.
Yake cewa Marwanu ya halifantar da Abu Huraira a Madina, sai wata wato shi Marwanu ya tafi zuwa Makka. To Abu Huraira sai ya zo ya sallar Juma'a tare da mu, sai ya karanci suratul Juma'a a raka'a farko, suratul Munafiqin a raka'a ta biyu. Sai shi wato Ibn Abi Rafi yake cewa sai na samu Abu Huraira na ce bayan an gama sallar kenan an idar, sai na samu Abu Huraira nake masa tambaya, na ce da shi ka karanta waɗannan surori guda biyu, suratul Juma'a da suratul Munafiqin, kuma Sayyidina Ali ma a can Kufa in an zo sallar Juma'a abin da yake karantawa kenan, yana karanta suratul Juma'a da suratul Munafiqin a can Kufa abin da Sayyidina Ali yake kenan. Sai Abu Huraira ya ce to bari in gaya ma dalilin abin da yasa na karanta suratul Juma'a da suratul Munafiqin. Inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qara'u bihi ma yawmal Juma'a. Naji manzon Allah yana karanta su a ranar Juma'a ne. An karɓa daga Nu'man dan Bashir yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a sallar Idi yana karanta suratul A'la sabi a'la. Ma'ana yana manzon Allah yana karanta suratul Juma'a da suratul A'la, yana karanta suratul A'la da suratul Gashiya, halata ka hadisul Gashiya kenan. Yace izastama al-Eid wal Juma'a, idan ranar Idi ta kasance ranar Juma'a ce, ga Idi ga Juma'a, to tun haɗu kenan. To annabi in ya karanta su ko da safan a Idi, in an zo Juma'a ma yana sake karanta su. Shine abin da Nu'man bin Bashir yake magana ana. Yana faɗa ya ce daga Ubaidullahi dan Abdullahi yake cewa Bahaku ya wato ɗan Kaisu ya rubuto zuwa Nu'man ɗan Bashir yana tambayarsa ayya shay'in qara'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawmal juma'a, a cikin surori wace sura manzo Allah ya fi karantawa ne a ranar Juma'a banda suratul Juma'a? Bayan suratul Juma'a wace sura manzo Allah yake karanta? Sai ya ce kana ya qara'u hal ataka, manzo Allah yana karanta hal ataka hadisul gashiya, wanda muke cewa halateka. Wannan hadisi ne a cikin Sahihi Muslim, a cikin Kitabul Juma'a, babin abin da ake karantawa a ranar Juma'a. Wannan hadisi ne cikin Sahihi Muslim, hadisi ne mai lamba 1451 zuwa hadisi na 1452 zuwa hadisi na 1453. Wato Mubarakfuri yake faɗa a cikin tufarsa wanda ya sharhi a cikin littafin Sahih Tirmizi, littafin nan da ya sa masa Tuhfatul Ahwazi bi sharhi Sahih Tirmizi. A gurin sharhin da yake faɗa yake cewa a waɗannan hadisai a babin abin da ya zo a cikin abin da ake karantawa a ranar Juma'a, yake kafa hujja da waɗannan hadisai ala anna sunnata, cewa sunnar da manzo Allah yake yi an ya qara al-imamu fi salatul juma'a fi rakatul ula bil juma'a. Abinda aka fi so liman a raka'a farko ya karanci suratul Juma'a, a raka'a ta biyu ya karanci suratul Munafiqin, ko kuma a raka'a ta farko ya karanci sabbi isma rabbikal a'la, a raka'a ta biyu ya karanci suratul Gashiya, wato hal ataka hadisul Gashiya. To ya kawo wannan. To yan uwa, saboda lokaci yana da kyau mu samu guri mu ci birki a daidai irin wannan lokaci. Da ƙarshen nan Shekul Islam ya ce da yawa yanzu na ga malamai ba su cika wannan ba, amma yana da kyau a ce malami ai yayi itibasi da wannan aikin. To ina gani a nan za mu tsaya. In sati na can gaba ya zo a cikin dai wannan sira ta Sayyidina Rasulullah a cikin wannan shekara ta biyar da manzo Allah ya a Madina, za mu ci gaba da bayanin wannan sura ta suratul Munafiqin, saboda abin da ya zo na maganar Abdullahi dan Ubayyu dan Salul da yan uwansa, saboda suratul Munafiqin ta tattaro abubuwa da yawa. Allah ya ba mu ikon nisantar halin munafinci.
Amin.
Allah ya ba mu halayya ta muminai.
Amin.
Farman manzo Allah.
Sallallahu alaihi
Wanda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq Nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Na'am. Na'am.
Magana akan idan Idi ya zo ranar Juma'a.
Idan Idi ya zo ranar Juma'a.
Wankan Idi ya isa wa
A wankan Idi bai isar wa Juma'a, bai isar wa Juma'a ba. Shi yana daga cikin wanka na Idi ko na Juma'a din, in an ci abinci ya riga ya expire, ana gamawa tafiya ake. Eh, an so tunda sunna ce ka sake in Juma'a ta zo. Yauwa. Lokaci ya riga ya ɗan cin mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Mata ya basu.